Ya tsoratar da mutanen Makka ga abin da ya faru ga masu ƙaryata kiran manzannin Allah kafin su. Allah ce wa kam ahlakana qablahum min qarn, da yawa mun halakar da al'ummomi qablahum kafin kafiran Qurayshawa. Da yawa a baya Allah ce mun halakar da al'ummomi, kuma waɗannan al'ummomi da muka halakar da su hum ashaddu minhum batshan, su suka fi tsananin ƙarfi da iya damƙa da kamu ga mutanen Makka. Suna da ƙarfi. Allah ya kawo magana batshan da yake nuna ƙarfin nasu idan sun kama abu ba su abu ta daɗi, sai sun fitattaka abin da suka kama. Batshan, suna da ƙarfin kamu, suna da ƙarfi. To sun mutanen Makka ƙarfi, amma duk mun halakar da su. Allah ce fa naqabu fil biladi, wanda suka dinga yawo cikin garuruwa lokacin da azabar mu ta zo, su yi nan su yi nan, hannun mahis, cewa jin za su samu wata matsirata daga azabar Allah, ba su samu ba. Allah ce mun halakar da su. Wannan tsoratarwa ne ga mutanen Makka cewa ga fa ƙarshen waɗanda suke ƙin karɓar saƙon Allah, ga ƙarshen waɗanda suke ƙaryata manzannin Allah. Allah ce inna fi zalika, haƙiƙa a cikin halakar da waɗancan al'ummomi masu tsananin ƙarfi, a cikin halakar da su da zikira, Allah ce akwai tunatarwa, akwai gargaɗi, akwai wa'azi, akwai darasi. Liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da hankali. Liman kana lahu qalbun shine wanda yake da zuciya wadda take hankaltar abubuwa. Aw alqal sam'a, ko kuma akwai izina, akwai gargaɗi, akwai nusatarwa ga wanda yake ya ba da jinsa yana mai halatto da zuciyarsa. Ma'ana ga wanda yake ya karkaɗe kunnuwansa yana sauraro, kuma zuciyarsa kuma tana kiyaye abin da yake sauraro. To lalle akwai gargaɗi, amma ana so a ce da kai wannan halakar da wasu al'ummomi waɗanda suka yi fito na fito da manzanninsu, to wannan ya isa izina ga mai hankali, ga mai ji, wanda yake da hankali kuma yake jin magana. To wannan ya zama izina gare shi cewa ga fa sakamakon waɗanda suke ƙaryata manzannin Allah. Allah ce wala qad khalaqna samawati wal ard, haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sammai da ƙasa. Allah ce fi sittati ayyami, mun halicce su a gwargwadon kwanaki guda shida, kamar shine gwargwadon kwanaki daga Alhadi zuwa Juma'a. Allah ce wa ma masana min lugu, wata gajiya ba ta shafe mu ba, ba ta shafe mu ba. Wannan aƙida ta Yahudawa suna cewa kamar da suka samu a wajen annabawansu, kuma haka ne, kuma Allah ya ba mu labari. Halittar sammai da ƙasai da abin da yake tsakankaninsu, Allah ya yi su ne a gwargwadon kwana shida. Wannan shi ne duk abin da annabawa suka zo da shi, wahayin annabawa. Yahudawa sun san wannan, amma su Yahudawa da suka zo sai suka yi ƙari, suka ce da yi gwargwadon kwana shida, dama gwargwadon Lahadi ne zuwa Juma'a, kamar yadda wahayi ya nuna. To amma su ƙari da suka yi, suka ce sai ya huta ranar Asabar. To mu ma su muke hutu ranar Asabar. Yahudawa ke. To wannan ya huta ranar Asabar a nan ƙarya take. Shi ne Allah ce wa ma masana min lugu, wata wahala ba ta shafe mu ba, ta shafe mu ba. Allah ne ya ga dama ya yi halicce su a irin wannan tsari nasa, wanda ya ga dama yana iya halittarsa kun fa ya kuni kawai ɗan lokaci ƙanƙani, ‘yan sakunkuna. To amma Allah haka ya ga dama, saboda wata hikima da ya yi haka yake so ya koyar da bayi. To Allah ce wa ma masana min lugu, cewa wata wahala ba ta same mu ba akan halittar samai da ƙasai. Wannan ayar, irin wannan ayar, kun san a farkon sura mun bayanin wannan sura ce Makkiya ko? An saukar da ita tun manzon Allah yana zaune a Makka kafin ya hijira zuwa Madina. Za ka samu wasu malamai suna cewa sai dai wannan aya, wala qad khalaqna samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub, sai ce banda ita.
Me yasa suke samun irin wannan ijtihadi? Don na ganin kan cewa kamar ita wannan ayar tana bayani ne ga wani al'amari wanda ya shafi Yahudawa, su kuma babu Yahudawa a ina? A Maka. To wannan ayar, ita wannan ayar a Maka, a Madina ta sauka. To amma ba haka ba ne ba, kamar yadda malamai suka faɗa muhaqqiqun, akwai wasu al'amura raddi ne ga Yahudawa, amma ana samun su a cikin surori mai misali kamar wannan Yahudawa da suke da wannan tunanin, ai tunani ne nasu wanda suka yada mutane, wanda su kansu mushrikan Larabawa ba mamaki a cikin su a samu wanda yake da wannan tunani ya ji daga Yahudawa. Kuma idan Allah zai yi raddi ga barna, ba dole sai wai ba sai Yahudawan ba. Tun kafin ma annabi ji suna da Yahudawa din, akwai al'amura wanda aka tattauna su a cikin ayoyi mai kiyai wanda sun shafi al'amuran Yahudawa ne. Don haka akan wannan ijtihadi ba zai samu karbuwa ba wajen tokace wannan aya cewa ita a Madina aka saukar da ita. A'a, sura ga baki ɗaya a Maka aka saukar da ita. Allah ce fasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri ya Rasulullah akan abin da suke gaya maka. Suna gaya maka al'amura wanda suke ba daɗin ji. Allah ce kai haƙuri akan wannan. Abin da ake nema gare ka, wasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi kana mai godiya ga Ubangijinka, ma'ana ka tsarkake Ubangijinka ga abin da yake bai dace gare shi ba, sannan ka yi godiya, ka jinjina gare shi. Wannan tasbihi da godiya ka yi su qabla tulu'i shamsi, tun kafin hudowar rana, wa qabla al-ghurub, tun kafin kuma faduwar rana. Wa min al-layli, da daddare kuma, fasabbihu, shi ma ka tsarkake Ubangijinka, wa adbara sujud, haka nan ka tsarkake Ubangijinka bayan salloli farillai. Wannan tasbihi, malamai da yawa suna cewa tasbihi da ake nufi a nan shine sallah, domin da ita sallah Allah yana kiranta da zik da ambatansa, ina kiranta da tasbihi, ina kiranta da sujjada da ruku'i da sauransu. Domin da ita sallah ai ta tsarkake Ubangiji ne da kuma gode masa. Ita ake suke cewa kamar aya tana cewa kayi sallah kafin hudowar rana, kayi sallah kuma ba kafin faduwar rana, kayi sallah da daddare, kuma kayi sallah bayan salloli wajibai. A wasu malamai suna cewa wannan a kafin a wajabta yi wa manzon Allah yin sallah ne, kafin a wajabta salloli guda biyar. Domin sallah da ta kasance yadda ake yi, ana yin raka'a biyu kafin fitowar rana, raka'a biyu kafin faduwar rana, sai kuma ƙiyamun laili wanda yake wajibi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa, suke shekara guda suna yi, kafin kuma a safi ƙiyamun laili, a shafi wannan salloli da wajabta salloli guda biyar da aka wajabta a Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya yi Isra'i ya gana da Ubangijinsa. To akan wannan kenan ka yi tasbih, ka yi sallah kafin fitowar rana, shine wannan raka'a biyu, kafin faduwar rana shine raka'a biyu, sai kuma ƙiyamun laili da zaka yi, sai kuma tasbihi bayan salloli wajibai ko kuma nafilfili. Ana kuma fassara ayar ma akan sallolin nan guda biyar, shine fasabbih bihamdi rabbika, ka tsarkake Ubangiji, shine kayi sallah kafin hudowar rana. Wata sallah kenan? Sallah asuba kenan, domin daga hudowar alfijir har hudowar rana shine lokacin nan. Wa qabla al-ghurub, haka nan kai sallah kafin faduwar rana. Wata sallah kenan? Azhar da la'asar. Wa min al-layli fasabbihu, da daddare ma kai sallah. Wace kenan? Sallar magariba su ake da daddare. Wa idbara sujud. Wastami' yawma yunadi al-munadi, kayi sauraro ya Rasulullah, ko kuma na kaza, kayi sauraro ya kai mai jin Alqur'ani, kai saurari yawma yunadi al-munadi, a ranar da mai kira zai yi kira, shine mala'ika Israfilu, lokacin da zai yi kira da sautin nan nasa wanda kowa zai ji daidai wa daida. Shi ne ke cewa min makanin qarib, daga guri wanda yake a kusa. Ma'ana in yayi kamar yadda kai wannan zai ji, haka wannan zai ji.
Wanda yake ƙarshen duniya yadda zai ji, haka wanda yake farkon duniya yadda zai ji. Ka san yanzu misali idan ka ɗaga sauti, to wanda yake ya kusa da wannan sautin ai ya fi ji ko? A to sautin zai zama kusa da kowa. Yadda wannan zai ji, haka wannan zai ji. Domin sauti ne na musamman. Allah ya ce, wastami, ka saurari a ranar da mai kira zai yi kira, shine mala'ika Israfilu. Wannan kira shine yawma yasma'una sihata bil haqq, a ranar da za su ji wato tsawa da gaskiya. Shine wannan kira, shine lokacin da zai busa ƙaho wanda gabaki ɗayan halittu za su tashi. Wato wannan kira da zai yi kira ne da yake kunshe da wani saƙo. Abinda saƙon yake cewa, ayyatu hal izamul baliya, ya ke kasusuwa waɗanda suka rududdige, wal awsalil mutaqatti'a, ya jijiyoyi waɗanda suka yanyanke, wal luhumul mutamazzika, nama wanda yake ya rududdige, wa shu'urul mutafarriqa, gasu wanda suke sun ɗaiɗaice, wancan yayi can, wancan yayi can. To abin da kira yake cewa, inna Allaha ya'murukunna, hakika Allah yana umartar ku, an tajtami'anna, lalle ku haɗu, li faslil qada'i, domin rarrabe ranar hukunci. Wannan shine abin da wannan sauti yake kira. To a lokacin shine gabaki ɗayan halitta za su tashi. Shine ce yawma yasma'una sayhata bil haqq, a ranar da za su ji busa ta biyu, wato ta gaskiya. Zalika yawmul khuruj, wannan shine ranar fita daga cikin kaburruka, duk za a fita. Allah ya ce inna nahnu nuhyi wa numiit, hakika mu ne muke rayawa kuma mu ne muke kashewa. Wa ilaina al-masir, kuma makoma tana gare mu. Mu muka raya, muka zo dan adam duniya a raye, kuma mu za mu karɓe shi, sannan kuma gare mu kuma za a komar da shi. A sanda za a halicce ka, a busa maka rai, ba da kai aka shawara ba. A sanda kuma za ka karɓi ranka, ba a shawara da kai ba. To haka nan a sanda za ka tsaya a gaban Allah, ba za a shawara da kai ba. Guda biyu dai ba a inkari, ba wanda yake inkarin cewa da baya nan aka samar da shi, kuma babu wanda ya sai inkarin cewa ce shi ba zai mutu ba. Amma inda ake rigimar, wani yana ganin shi a'a, ya yarda da baya nan aka samar da shi, sannan kuma bai isa yin inkarin ba zai mutu ba. To amma wani ganin waya za a yi kuma in ya mutu ya tashi. Sai Allah ce inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. A yaushe? Allah ce yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a, a ranar da ƙasa za ta kikkece anhum gare su, ma'ana ƙasa za ta kikkece dukkaninsu su fito daga cikin kabarurruka, sira'an, suna masu gaggawa zuwa gurin hisabi domin amsa kiran wanda ya kira. Allah ce zalika hashrun alaina yasir. Zalika wannan tattaruwa, wannan ta hasharu, wannan tara al'umma da za mu yi don hisabi, Allah ce alaina yasir, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Domin an ga kula ai asalin sura kamar da muke bayani, abin da suke inkari kenan: a idza mitna wa kunna turaba zalika yawmun zalika raj'un ba'id. A idza mitna wa kunna turaba zalika raj'un ba'id. Allah ce kula ku dakata, kada alimna ma tanqusul ardu minhum. Na biyu, wa indana kitabun. To shine Allah ne ke cewa zalika hashrun alaina nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah ya ce mu muka fi kowa sanin abin da suke faɗa, da suke cewa in an mutu ba za a tashi ba, suke inkarin ranar tashin alkiyama, suke yin izgili. Allah ya ce duk mun san wannan, za su gani. Wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba mai tilasta musu ba ne ba ya Rasulullah, ba za ka tilasta musu ka ce.
Kenan. Amma wanda duk bai bi ba, wannan ba komai a kanka, kai kayi naka. Fa zakkir bil Qur'an, abin da ke ba gare ka, ka wa'azantar da wannan Alqur'ani. Wa za a wa'azantar? Wa yake wa'azantuwa? Man yakhafu wa'id. Allah ce wanda yake tsoron narkona, ka wa'azantar da shi. Allah gane da mu. Kai ne takwas da kwata? Subhanakallahumma.